Muna farin cikin karɓar ku, kuma muna godiya akan wannan ziyara da muka yi ta zumunci da ƙauna. Allah ya ba ku lada. Kuma muna addu'a yadda Allah ya kawo ku lafiya, Allah ya mayar da ku gida lafiya. Kuma gaba ɗaya Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, Najeriya, musamman arewacin Najeriya da Nijar, ƙasa ɗaya ce. Maganar rigima tsakanin Najeriya da Nijar ba ta tashi ba, saboda idan an yi wannan rigima, rigima cikin gida ce ko yaƙin basasa, 'yan uwa ne da 'yan uwa, babu wani abin da ya raba mu. Kuma akan samu saɓani na siyasa ya ratsa, amma siyasa daban, al'umma daban, al'ada daban, tarihi daban, addini daban. Siyasa ba za ta rusa wannan abubuwan ba. Babu wani abu na zancen siyasa ko tattalin arzikin ƙasa da zai zo ya rusa tarihin da ya wajen shekara 1000 da 'yan uwantaka da zumunci da auratayya. Kusan da wuya a samu wani mutum a cikin ƙasashen nan wanda ko shi ko 'yan uwansa ba su wata alaƙa ta auratayya ko ta jini ko ta zumunci da Nijar. Saboda haka mu a wajenmu babu wata rigima kuma ba taɓa yin ta ba, mu san ta ba. Muna nan muna tare, kuma hatta matsalolin na siyasa muna addu'a Allah ya kawo warwarewarsu. Abubuwa ne marasa daɗi da bai kamata a ce sun taso ba, amma sun taso, Allah zai warware su insha Allah, su zama tarihi. Zan yi amfani da wannan dama na gode wa 'yan uwanmu sarakuna a ƙasar Nijar, kuma ta kanku na yi godiya ga al'ummar Nijar gaba ɗaya. Saboda ni idan na ga yadda mutanen Nijar suka ɗauke ni kamar mutanen Kano, duk inda aka shiga. Kuma ina da wani tarihi wanda 'yan abubuwa da suka faru, wanda Allah ne ya ƙaddara, wanda ba zan manta ba. A ranar da aka ce an sauke ni daga gwamnan banki, muna Nijar, muna fadar shugaban ƙasar ku, muna meeting. Haka bayan an yi juyin mulkin nan, a cikin shugabanni na waje, ni ne farkon wanda Allah ya sa gwamnatin ku ta yadda ta karɓe shi. Muka yi magana wajen ƙoƙarin warware wayannan matsaloli. To waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ƙarfafa wannan shu'uri na wata alaƙa muhimmiya tsakanin mutanen ƙasa. Kuma kamar yadda aka sani, mun zo, mun zauna da malamai, mun zauna da sarakuna, muna da mu'amala da alaƙa da yawa. Muna fatan mu ƙarfafa ta. Kuma da yardar Allah, kamar yadda mai martaba Sarkin Dosso ya tambaya, ya nema, insha Allah Za mu samu dama idan mun zo mu zagaya, mu sada zumunci da 'yan uwa. Kullum muna alƙawari za mu zo, za mu zo lokaci mu samu Allah ya da kamata mu ɗauki kwanaki a zo Nijar, a je nan, a je nan, a je nan duk a zauna. Da wataƙila ma na ja mai martaba sarkin Macina. Mu je da shi mu kewaya. Amma Allah ya yarda, muna fata Allah ya nuna mana wannan dama. Muna ƙara gode muku, muna ƙara farin ciki da wannan ziyara. Muna roƙon Allah ya ci gaba da kyautata alaƙa tsakanin ƙasashen kuma ya ƙara mana haƙuri da juriya. Irin wannan idan an yi abubuwa marasa daɗi, haƙuri da juriya shine yake sa ya wuce. Kuma kada a kalli wani abu guda ɗaya da ya faru wani lokaci kaɗan, a duba dukkanin abin da yake baya da abin da kuma zai biyo gaba. Wani abin kuskure ne, wani abin rashin fahimta ne, wani abin rashin sani ne, wani abin rashin shawara ce. Duk yana yakan faru. Amma addu'a shine Allah ya gyara. Kuma ina ganin kamar abubuwa sun fara sauƙi ko a siyasance sun fara gyaggyarawa. Amma mu dai a matsayinmu na sarakuna da malamai da al'umma, ba wani abin da ya taɓa canzawa tsakaninmu da Nijar. Kuma ba ma zai yiwu ba kamar yadda na faɗa. A yaƙi Nijar an yaƙi Kano, an yaƙi Yobe, an yaƙi Borno, ba zai yiwu ba. Kuma insha Allahu ba za a taɓa gani ba. Kada Allah ya nuna mana wanda za a samu wata matsala tsakaninmu. Kada Allah ya nuna mana ko bayan mu, kada Allah ya nuna wa waɗannan ƙasashe guda biyu ya zama abu ya kai ga irin wannan fitina. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Kuma za mu nemi